Tan sharuwa lafiya jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Ƙungiyar ECOWAS na bikin girmama wasu daga cikin ma'aikata da suka taimaka wajen asasa wannan ƙungiya da kuma samar da haɗin kai, kamar yadda shugaban hukumar Umar Ture ya sanar. A jiya Asabar ne aka kawo ƙarshen bikin baje kolin fina-finai na FESPACO a Burkina Faso, inda darakta mai shirya fina-finai Dani Kuyate ya lashe kyautar zinari. Ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya. Duk da cewa gwamnatin Amurka ta gano kimanin 'yan Najeriya 3,690 da za a kora a ƙarƙashin tsarin shugaba Donald Trump, ya zaka dai da dama daga cikin jama'a Najeriya na ci gaba da ɗiga aya tambaya da cewa ko gwamnatin ƙasar tana sane da wannan mataki. Ɗaya daga cikin jaridu da ake wallafa a Najeriya, wato Premium Times, ta tuntuɓi hukumar 'yan Najeriya mai kula da mazauna ƙasashen waje, wato NIDCOM, da kuma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar domin je irin saƙon da suka samu daga gwamnatin Amurka game da 'yan Najeriya da za a kora. NIDCOM kuma ta miƙa tambayoyin ga kan wannan buƙata ga ma'aikatar harkokin waje. A martani da ta mayar, ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce har yanzu Najeriya ba ta samu bayanai a hukumance ba dangane da adadin 'yan Najeriya ko 'yan ƙasar kenan da ake shirin kora daga Amurka kuma za a dawo da su gida. Mayaƙan jihadi sun kai wani kazamin hari kan sojojin Nijar a daren Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a a Ikade da ke arewa maso yammacin Ina Bangaret a yankin Agades. Majalisar sojin ƙasar ta Nijar bata fitar da wata sanarwa ba a hukumance, sai dai wasu rahotanni na bayyana cewa an samu asarar rayuka a ɓangaren sojojin na Nijar, wanda ya sa wasu daga cikin manyan hafsan sojan ƙasar tattaki zuwa yankin da lamarin ya faru. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, shugaban hukumar ECOWAS Omar Touray ya ce dole ne ƙungiyar ta ECOWAS ta yi ƙoƙarin kiyaye matsayinta da kuma zama abin koyi na dunkulewar yankin a Afirka, duk da ƙalubalen da take fuskanta yanzu haka. Omar Touray ya bayyana haka ne a Abuja a wani bikin na sallamar wasu daga cikin ma'aikata da za su ritaya. Turai na cewa ECOWAS ta samu nasarori da dama a tsawon shekaru a fannin zirga-zirgar jama'a, kasuwanci tsakanin yankuna, samar da wutar lantarki, samar da ababen more rayuwa da dai sauransu. A jiya Asabar ne aka kawo ƙarshen bikin baje kolin fina-finai na FESPACO a Burkina Faso, kamar yadda aka sanar, kuma darekta mai shirya fina-finai na ƙasar Dani Kuyate ne ya lashe kyautar zinari na Yennenga da aka sani da Golden Stallion a bikin fina-finan da talabijin Afirka karo na 29 da aka shirya a Wagadugu. A fim ɗinsa mai suna Katanga, rawar kunama ko Dance of the Scorpions ne daraktan Dani Kuyate ya lashe wannan kyauta. Bikin ya samu halarcin masu shirya fina-finai daga ciki da wajen ƙasar. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Yanzu sama da wata guda kenan da ƙungiyar M23 ke ɗauke da makamai da kuma samun goyon bayan Rwanda ta mamaye garin Goma na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ɗaya daga cikin manyan birane ko kuma larduna na Kivu. Daidai kuma sama da wata ɗaya kenan cibiyoyin hada-hada kuɗi na birnin sun kasance a rufe, yayin da ake fuskantar matsalar rashin wadatar kuɗaɗe. Mazauna yankin kuma na ƙoƙarin lalubo wasu hanyoyi na magance wannan matsala, ciki har da tsallakawa kan iyaka zuwa garin Gisenyi na ƙasar Rwanda. A ranar 28 ga watan Fabrairun da ta gabata ne kotun Harare ta ƙi bayar da belin ɗan jaridar ƙasar Zimbabwe mai suna Blessed Mhlanga. Ana dai zarginsa da tada zaune tsaye tun bayan saka hirar da ya yi da Blessed Geza, wani tsohon soja kuma na jam'iyyar ZANU PF mai mulkin ƙasar, wanda ya soki shugaban ƙasar da kuma buƙatar ganin ma Emmerson Mnangagwa ya yi marabus. A ƙasar Zimbabwe, sake ɗaurin da aka yi wa ɗan jaridar ya haifar da cece kuce. Isra'ila ta sanar a yau Lahadi cewa ta dakatar da shigar da kayayyakin abinci zuwa zirin Gaza, tana mai sukar ƙungiyar Hamas da kin amincewa da shawarar da Amurka ta gabatar na tsawaita yarjejeniyar, tare da yin barazanar ci gaba da yaƙi idan aka ci gaba da samun saɓani. Da sanyin safiyar da hukumar tsaron farar hula ta Gaza ta ba da rahoton harba makamman roka da tankokin yaƙi a yankin Khan Yunus. Ƙungiyar Hamas nan take ta yi Allah wadai da wannan mataki na Isra'ila, wanda a cewarta zai rusa iya ƙoƙarin ƙasashe aminan Falastinawa na cima zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yankin. Majalisar Dokokin Iran ta kori ministan tattalin arzikin ƙasar a yau Lahadi.
A wani yunkuri na nuna rashin amincewa a wani yanayi na faɗuwar darajar kuɗin ƙasar idan aka kwatanta da dala da kuma hauhawan farashin kayayyaki da jama'a ke fama da shi a wannan lokaci na azumi. Bayan kada ƙuri'a, wakilai 182 daga cikin 273 da suka kaɗa ƙuri'a suka amince da korar ministan tattalin arzikin ƙasar, wato Abdul Nasser Hemmati, wanda aka danka wannan nauyi tun a watan Agusta na shekarar da ta shuɗe, kamar yadda kakakin majalisar dokokin ƙasar ta Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya sanar. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin ya kunsa kuma a wannan makon akwai gargaɗin da Majalisar Koli kan Shari'ar Musulunci ta Najeriya ta yi wa malamai kan cewa su yi takatsantsan yayin gabatar da wa'azi, musamman a cikin watan azumin Ramadan mai alfarma. Muna kuma ɗauke da bitar rahoton nan da ya gano yadda wata muguwar ƙwaya mai arhar gaske ta kashe dubban mutane a wasu ƙasashen yammacin Afirka. Amurka ta zabtare kaso 90 cikin 100 na kasafin kuɗin da take warewa don tallafawa ƙasashen ƙetare. A yayin da al'ummar musulmi a sassan duniya suka fara azumin watan Ramadan, Majalisar Koli kan Shari'ar Addinin Musulunci a Najeriya ta gargaɗi malamai da su yi taka tsantsan wajen amfani da kafafen sada zumunta a yayin da suke gabatar da karatuttuka, kuma su guji cin mutuncin juna. Daga Kaduna, wakilinmu Aminu Sani Sado ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Kafofin sada zumunta na zamani na cikin wuraren da malaman addinin Musulunci a Najeriya ke amfani da su wajen yada karatuttukansu, wanda a wasu lokuta ke janyo cece kuce. Wannan matsala na cikin abubuwan da Majalisar Koli kan Shari'a Addinin Musulunci a Najeriya ta tattauna a gabanin fara azumin watan Ramadana. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu shine babban sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, ya kuma bayyana cewa kafafen sada zumunta na zamani na yin barazana ga haɗin kan malamai a Najeriya.
Kar a mai da mimbarin tafsiri na habaici da zage-zage da ɓatanci.
Shi ma Dr. Nafi'u Baba Ahmad, wanda shine babban sakataren Majalisar Koli kan Shari'a Addinin Musulunci a Najeriya, ya ce akwai buƙatar samar da dokoki domin takawa malaman da ke wuce gona da iri iyaka.
Wajibi ne gwamnati ta fito ta yi dokoki wanda zai sa ka'idojin da kowa wanda ya saba musu a hukunta.
Sai dai baya ga yin kira ga malamai da kuma gwamnati da majalisar ta yi, zalika ta yi kira ga 'yan kasuwa musulmai da su yi koyi da takwarorinsu a lokacin bukukuwan Kirsimeti da suke rage farashin kayayyaki domin al'umma su samu sauƙi.
Lokacin Kirsimati, lokacin Ista su rage, su sauwaƙa ma kawunansu. Mu kuma lokacin akasin haka muke yi, a lokacin ne mutum kuma yake ƙara tsawwala kuɗi yadda mutane za su shiga wahala. To dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sawwaka kar a tsawwala, wanda kuma duk ya sawwaka ma dan uwansa Allah zai sawwaka mishi. Abinda muke kira ga 'yan kasuwa, don Allah su ji tsoron Allah, su sani wannan ni'ima na arziki da Allah ya ba su jarabawa ce, kuma Allah zai tambaye su.
Alhaji Badaru Abubakar shine ministan tsaro a tarayyar Najeriya, ya ce jami'an tsaro za su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro ya inganta.
Da yardar Ubangiji za mu iya ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa tsaro ya ci gaba da inganta. A yanzu sojojinmu da jami'an tsaro suna ƙoƙari, kuma za su ci gaba da wannan ƙoƙari, kuma da yardar Ubangiji za a ƙara ƙaimi kan samun tsaro insha Allah.
Dama dai duk shekara Majalisar Koli kan Shari'a Addinin Musulunci a Najeriya na shirya irin wannan taro a daidai wannan lokaci da niyyar samun haɗin kai tsakanin malamai a lokacin da suke gabatar da tafsirai. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To a Najeriya da cikin makon da ya gabata tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan da kuma tsohon shugaban hukumar zaɓe wato INEC Farfesa Attahir Jega suka koka kan yadda 'yan siyasa ke yin katsalandan wajen naɗa jami'an hukumar zaɓen Najeriya. Jagororin biyu sun bayyana katsalandan ɗin a matsayin matsalar da ke daƙile sahihancin sakamakon zaɓuka a Najeriya. Kan haka muka nemi tsokacin ambasada Ibrahim Kazaure, tsohon ministan ayyuka na musamman a Najeriya.
Idan ka ɗauki ɗan jam'iyya mai kati, ka ce ka kai shi abin da ake kira independent, masu zaman kansu, ka ce zai je ya yi aiki. Ai kaga ka yi tuwana maina, domin babu dalilin da jam'iyya za ta yi wannan ko kuma shi shugaban ƙasa ko gwamnatin ƙasa ta yi wannan. Idan aka yi wannan, to ai kar ma a yi zaɓen mana, kawai a je a ce a rubuta.
Domin ai bayan da a yi ina ɗan jam'iyya, ina aiki a INEC, ni ne kwamishina na wuri, bari a kada jam'iyyata. To wannan an yi undemocratic, kuma wallahi talahi wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Muna so Najeriya ta zama ƙasar da in an yi zaɓe kamar yadda aka yi a Ghana, kamar yadda aka yi a sauran ƙasashe, za a riƙa lissafa mu. Amma idan an yi wannan, to ka tabbata sai an riƙa yin zaɓen da gara ma ka ce na da da. Wannan shine kawai za a yi.
To cikin makon da ya gabata, jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya ta gudanar da taron majalisar gudanarwarta bayan da aka shafe lokaci mai tsawo ba tare da an ga hakan ba. Mahalarta taron, wanda ya mai da hankali kan nasarorin da jam'iyyar ta APC ta samu, sun kaɗa kuri'ar gamsuwa da jagorancin shugaba Bola Ahmad Tinubu da kuma yin na'am da jan ragamar jam'iyyar tasu da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke yi, wanda suka buƙaci ya ci gaba da aikinsa. Bayan taron mun tambayi shugaban jam'iyyar ta APC a jihar Nasarawa, Dr. Aliyu Bello, ko menene dalilin da yasa suka bayyana gamsuwa da jagorancin.
Eh to, kaman yadda mutanen Najeriya suka sani, kuma kafin wannan shugaban kasa namu ya hau karagan mulki, ina jin ya yi alkawura a lokacin kamfen, ya ce zai janye subsidy, ya gaya wa duniya. Kuma bayan haka ya ce zai kawo sauyi, canje-canje don ya gyara ainihin tattalin arzikin ƙasar nan. Ya yi magana zai gyara maganan batun tsaro a Najeriya. To a cikin ikon Allah, ko kai a matsayinka na ɗan jarida, abubuwan da ke faruwa yanzu tun da gwamnatin ta dukufa na gyara, komai yanzu na gyaruwa. Yanzu a yau da muke magana da kai, dala da ta tashi ta kai 200, yanzu tana 1,400, wato a black market. Sannan kowa yau ya sani cewa kasuwa ma a Birnin Gwari a Kaduna State, wanda an kai shekara ya kai 5 ba a cin kasuwa, yanzu ana cin kasuwa a Birnin Gwari. In ka je ta gefen Zamfara, mutanen da ke wurin da Sokoto da Zamfara sun tabbatar cewa an samu sauƙi na maganan tsaro. Sannan idan ana maganan mai ne da an sauke subsidy, a yau da muke magana da kan nan mai ya zo ƙasa da 1,000. So wato kenan gyaran da an ce za a yi yana nuna ma 'yan Najeriya cewa idan za mu yi haƙuri, wannan gyaran yana nan yana kunno kai, kuma ga ta nan a bayyane. Saboda haka mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyan APC kuma magoya bayan shugaba Tinubu, mun ga cewa yana aiki da ya kamata. Reforms nan da ya sa a gaba, muna ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. So ba mu da abin da za mu faɗa, mun zauna mun yarda cewa ya ɗauki hanyar gyara kuma ana samun gyara. So mun yarda da mulkinsa.
Amma ba kwa jin wasu ƙorafe-ƙorafe da jama'a ke yi, musamman talakawa, cewa wasu daga cikin matakan nan, musamman abin da ya shafi haraji da makamantansu, suna takura su?
Duk haraji da ka je ana magana nan, gaskiyar magana shine ba ma ya shafi talaka ne sosai ba, don yawanci ba mu karanta ma menene ma ainihin sauye-sauye akan maganan haraji ba, don sai ka san abu kafin ka yi magana a kai. Amma duk talakan Najeriya, in za mu faɗa wa kawunan mu gaskiya, duk mutumin da ke neman shugaban ƙasa Najeriya mu tambaye shi magana guda biyu: idan ka ci, za ka iya dawo da tallafin mai? Wani wanda zai yarda ya amsa. Kuma ka tambi duk wani gwamna ko na APC ko na PDP, da yardansu ne an janye tallafin mai? Kuma ka je ka duba kowane jiha, ba wanda yanzu kuɗi da yake karɓa a matsayin kuɗin shiga daga baitimalin gwamnati bai ninka huɗu na abin da da ake karɓa ba kafin a janye tallafin mai. Amma babban abin da za mu duba shine duk mutumin da ke neman shugaban kasa, tambayan da za mu shi, idan musulmi ne a bashi Qur'ani, in Kirista ne a bashi Bible: idan ka ci za ka iya dawowa da tallafi? Wanda zai dawo da shi, don kowa ya san yadda tattalin arzikinmu yake. Amma duk mutumin da ya ce zai zo ya yi gyara, in dai gyara ne ka ce za ka yi, to dole sai an sha wahala. Bayan wahalan za a zo a ji daɗi na gyaran da aka yi, kamar abubuwan da yanzu muke gani. Amma don ƙananan maganganu na 'yan adawa ko mutanen opposition party, wannan ba za a hana mutane ba.
Dr. Aliyu Bello, shugaban jam'iyyar APC a jihar Nasarawa, mun gode sosai.
To shi ma dai Honorable Muktar Ishaq ya kasai, tsohon kwamishinan ayyuka na musamman a zamanin gwamnatin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda a yanzu ke jagorancin jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa, ya yi tsokaci kan taron da ya gudana.
Kullum dama muna faɗa cewa in aka yi haƙuri, insha Allah rabbi, kyawawan manufofi da tsare-tsare da aikace-aikace da wannan gwamnati za su rinka bayyana. Yanzu dai kaga ga man fetur yana daɗa sakkowa ko da na lokaci, kullum ƙasa yake yi farashinsa. Kayan abinci farashi ya karye fiye da duk yadda kake tunani. Su masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da suka yaba wa Bola Ahmed Tinubu, kamar abu ne da ake cewa an yaba ne don a ƙara masa ƙwarin gwiwa akan irin kyawawan manufofin da ya sa a gaba. Muka kalli harkar tsaron nan, ana aiki tukuru. Kullum ina gaya mutane cewa Najeriya ce ta samu raunuka da yawa, karaya ba ta da adadi a jikinta, to miƙar da ita a gyara wannan karayar, to dole fa sai an ji ciwo, sai an ji ba daɗi. Sannan yaba wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da tabbatar masa da ya ci gaba da shugabanci abu ne wanda yake jam'iyya masu ruwa da tsaki sun gamsu da irin takun da shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake wa jam'iyyar APC da irin rukon da ya mata. Ana ta samun nasarori a ƙarƙashin shugabancinsa, kuma jam'iyya kullum ƙara haɓaka take. Mutane, sanatoci, 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisun jiha, manya-manyan mutane, tsofaffin gwamnoni, gashi nan sai shigowa suke yi jam'iyyar APC afwajan afwajan.
To jami'an tsaro a can Mali kuwa sun cafke ɗaruruwan mutane ne a yayin da suka ɗunguma domin tarbar fitaccen malamin addinin Musulunci a ƙasar, Imam Mahmud Dikko, da ke shirin komawa gida daga balaguran da ya yi. Idan za a iya tunawa, malamin shine ya jagoranci fara zanga-zangar da ta sanya sojoji kawo ƙarshen gwamnatin tsohon shugaba Ibrahim Boubacar Keita.
Rahotanni sun ce akalla mutane tara daga cikin magoya baya Imam Dikko ne aka kame tare da jefa su a gidan yarin birnin Bamako bayan da aka tuhume su da taruwa ba a bisa ka'ida ba. A cewar bayanai, tun a ranar 14 ga watan da muke ne magoya bayan na Imam Dikko suka yi dafifi da nufin tarbar shi, amma kuma ya fasa zuwa ƙasar saboda wasu dalilai. Sai dai tun daga wancan lokaci ne sojojin da ke mulkin ƙasar ta yammacin Afirka ke ci gaba da kamewa tare da tsare ɗimbin magoya bayan nasa. Bayanan sun ce galibin waɗanda suka yi dafifi zuwa filin jirgin sama na Bamako a lokacin tarbar malamin masu adawa ne da jagorancin da sojojin ke yi a ƙasar. Kafin yanzu akwai alaƙa mai kyawu tsakanin Imam Mahmud Dikko da gwamnatin sojin ta Mali, sai dai a baya-bayan nan sun samu farraka ta yadda ya koma ɗan adawa mafi girma ga tafiyar sojojin. Dikko na cikin waɗanda ke tsananta kiranye-kiranyen ganin an rushe gwamnatin sojin don gudanar da zaɓe, lamarin da bai yi wa sojojin daɗi ba.
To wani gwaji da aka yi akan wata muguwar ƙwaya mai arhar gaske wadda ta haddasa ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar Saliyo a shekarar ta gabata ya nuna cewa ta ƙunshi wasu muggan sinadarai masu gusar da hankali wanda ake shigowa da su daga ƙasashen Burtaniya da China, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Michael Kuduson.
A watan Afrilun da ta gabata, shugaban Sierra Leone Julius Maada Bio ya ayyana dokar ta ɓaci biyo bayan kiraye-kiraye na daƙile ayyukan masu amfani da wannan ƙwaya da ake kira Kush, kuma ake ta'ammali da ita a ƙarin wasu ƙasashen yammacin Afirka biyar. Wannan ƙwaya na yin ta'asa a Sierra Leone, inda yanzu haka take kashe gwamman mutane a duk mako tare da aikewa da dubbai gun likita. Akasari masu shan wannan ƙwaya matasa ne masu shekaru 18 zuwa 25, kuma ƙwayar tana sa mai shanta ya riƙa bacci a cikin tafiya tare da faɗuwa yana dukan kansa ga bango ko kuma ya shiga titin mota ko da ko motoci na wucewa da gudu. Amma rashin bayanai a game da sinadaran da wannan ƙwaya ta kunsa da ma asalinta ya sa yaƙi da ita ya kasance da bakar wahala, a cewar rahoton ƙungiyar nan mai zaman kanta da ke yaƙi da aikata manyan laifuka ta Global Initiative. An daɗe ana baza jita-jitar cewa ƙwayar ta ƙunshi duk wasu muggan ababe da suka hada da maganin bera, kasusuwan bil'adama, amma binciken ƙungiyar Global Initiative zai taimaka wajen daƙile tasirinta akan masu ta'ammali da ita.
RFI.
Cikin makon da ya gabata, ƙasashen Afirka suka naɗa wasu tsaffin shugabanni domin jagorantar yunkurin kawo ƙarshen rikici a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tsaffin shugabannin sun haɗa da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo da tsohon shugaban Kenya Uhuru Kenyatta da kuma tsohon firaministan Habasha Haile Mariam Desalegn. Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa daga Jami'ar Kaduna a tarayyar Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
Duk wani yunkuri da za a yi wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi ke a Jamhuriyar Demokaradiyya ta Congo abin yabawa ne. Illa dai akwai abubuwa da yawa da suke da sarƙaƙiya a ciki, musamman irin ruwa da tsaki ko kuma mummunan rawan da ƙasar Rwanda take takawa da wasu daga cikin ƙasashen da suke ɗasawa, da kuma rawan da wasu manyan ƙasashe na duniya su ma suke takawa a wannan rikici, da kuma amfanar da manyan kamfanonin suke yi, musamman abubuwan da sinadarai da ma'adanai da Allah ya ba ma wannan ƙasa, yadda waɗannan manyan kamfanonin ƙasashen su na Turai da Amurka suke amfana ta wajen fasa ƙaurin waɗannan ma'adanai da ake yi, kuma suna ci gaba da bunƙasa masana'antunsu da kamfanoninsu, alhali kuma na ci gaba da zubar da jini da hallaka al'umma. Akwai waɗanda suka ƙware irin su ofin shugaban ƙasa, irin su kamar Obasanjo, inda kowa ya san ya sha taka rawa akan abin da ya shafi ƙungiyar haɗin kan ƙungiyar Afirka ta AU da wasu kwamitoci na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu. Akwai yiwuwar kila su kai ga gaci, amma dai gaskiya babban aiki ne ja wanda suke fuskanta yanzu domin kawo ƙarshen wannan bala'i.
RFI.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka Amurka, inda shugaba Donald Trump ya bayar da umarnin zabtare kaso 90 cikin 100 na kasafin kuɗin da ƙasar ke warewa don tallafawa ƙasashen ƙetare, kamar yadda za a ji cikin rahoton Abdulrahman Gambo Ahmad.
Tun a ranar farko da ya kama aiki a matsayin shugaban ƙasa, Trump ya rattaba hannu kan wata doka da ke soke ɗaukacin tallafin da Amurka ke baiwa ƙasashe daban-daban na duniya. Yana mai cewa gwamnatinsa za ta sake nazari game da yadda ake kashe waɗannan kuɗaɗe. Gwamnatin ta bayyana niyyarta ta yin fatali da duk wani shiri da ya hannun riga da manufofin Trump na sanya Amurka a sahun gaba. Sai dai a Talatar da ta gabata, wani alkalin kotun tarayya ya baiwa gwamnatin Trump wa'adin ƙasa da makonni 2 da ta sake kuɗaɗen tallafin da ta dakatar. Ko da yake gwamnatin ta Trump ta garzaya kotun koli domin kalubalantar hukuncin kotun tarayyar, inda kuma ta yi nasara. Yanzu dai gwamnatin Trump ta dage kan cewa soke wancan tallafin zai ba ta damar gudanar da wasu ayyukan jin kai da ta ce za a fi ganin tasirinsu, sannan kuma sun yi daidai da manufofin Trump na sanya Amurka a sahun gaba. Gabanin dakatar da ayyukanta, hukumar USAID na gudanar da ayyukan jin kai a ƙasashen duniya, inda take ba da agajin gaggawa ɓangaren kiwon lafiya a ƙasashe 120.
Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa kuwa gargaɗi ya yi cewa gushewar haɗin kai tsakanin ƙasashe wajen cimma muradi guda na barazana ga ci gaba da zaman lafiyar duniya. Ramaphosa ya bayyana haka ne yayin buɗe taron yini na biyu na ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashen G20 da ya gudana cikin makon da ya ƙare a birnin Johannesburg.
A wannan lokaci na halin rashin tabbas da ta'azzarar tankiya a duniya, yana da matuƙar mahimmanci ga mambobin ƙasashen G20 su yi aiki tare. Gushewar yin aiki tare a tsakanin ƙasashe yana barazana ga bunƙasar duniya da zaman lafiyar ta. Mun sani daga abubuwan da suka faru a gwamman shekaru da suka gabata, tsarin tafiyar da duniya da ke bisa doron doka, adalci da bin ka'idoji shine ake buƙata don tabbatuwar bunƙasar tattalin arziki. A wannan lokaci da tankiya ke ta'azzara a sassan duniya, tsarin da ake mutunta ka'idoji na da mahimmanci a matsayin hanya ta neman maslaha da warware rikice-rikice.
Fassarar kalaman shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa. Ƙungiyar Hamas ta buƙaci ƙasashe su matsawa Isra'ila lamba domin fara tattaunawa don ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza zango na biyu. Sai dai wasu rahotannin na cewa Isra'ilar na neman ƙara wa'adin yarjejeniyar tsagaita wutar da ke aiki a zangon farko ne, wadda ke gab da ƙarewa. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
An dai ci gaba da tattaunawa da nufin kaiwa ga cimma jituwa don shiga rukuni na biyu na yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas a zaman da ake ci gaba da yi can a birnin Alkahira na Masar. Su dai wasu bayanai sun ce duk da yadda ƙungiyar ke cewa a shirye take da saki ilahirin fursunonin da ke hannunta don kulle yarjejeniyar dindindin, Isra'ila a nata ɓangaren ta ki amincewa da wannan tayin, inda maimakon shiga rukuni na biyu kai tsaye take son tsawaita wa'adin rukuni na farko na yarjejeniyar zuwa akalla makonni 6 a nan gaba, wanda zai baiwa dakaranta damar ci gaba da zama a sassan yankin na Falastinu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar shi na da fatan ci gaba da girki dakaru a Gaza na tsawon gwamman shekaru. Kalaman da ke zuwa duk da ƙoƙarin da ƙasashe ke yi na ganin ƙasar ta Yahudu ta janye daga karfa-karfa da take yi wa Falastinawa a kusan dukkanin yankunan su. Falastinawa dai na cike da fatan ganin an cimma yarjejeniyar, musamman lura da yadda rukunin farko ke shirin kawo.